Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Makauniyar Ƙaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana shi ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura don ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Ƙaddara kashi na huɗu. Hannu ta sa ta sharce hawayenta tana gyara riƙon bokitin gyaɗa da riɗinta, ta ci gaba da tafiya ranta ne mata zafi da ƙuna. Ƙarfe kusan 2 na rana Zinira ta dawo gidan a gajiye. Duk uban riɗi da gyaɗan da ta fita da shi, kaɗan ne ya rage a bokitin. Tun a sallama farko na shigowa gidan, dukkanin ɗan guntun farin cikinta ya gushe. Ba komai ya kawo hakan ba kuwa sai cin karo da yaya Karima da ta yi, wanda ta dawo daga Rimaye wajen yayarsu ta biyu da ke bima yaya Gaje, don ita a can take aure. Zaune suke a ƙarƙashin bishiyar tsakar gidan nasu, sun baje kaya ita da Sa'ada Tinene. Inna na daga bakin murhu tana talgen tuwon dare. Dariyarsu suke sha cike da nishaɗi da jin daɗi. Sa'a ce kawai ta amsa sallaman Zinira tare da matasannu. Ta amsa a ɗarare tana duban Karima da ta haɗe rai, ta haɗa girar sama da ta ƙasa. Yaya Karima, ashe kin dawo, sannu da zuwa, yaya kika baro su yaya Atine? To uwar iya yi, halakin aike ni ne da kike lissafo mani wannan tambayoyin? Kai wanga ɗiya, halinki yayi yawa. Halinki yayi yawa wallahi. Ke haba yaya Karima, menene laihinta a nan kuma? Don taimaki barka da dawowa da tambayar ya su yaya Atine? Sa'a ta faɗa cikin katse yar uwarta tata rai ɓace. A fusace ita ma Karima ta katse ta da faɗin, to ke ma wa ya sa ki a ciki? Allah ina ci maki uwa yanzun nan. Sa'a, ita ɗan uwarki ce ko me? Ba uwata bace, amma yar uwata ce kamar yadda take yar uwarku ke ma. Daga hidin gaskiya sai laihi. Ni ban ga abin da Zini ta tsare ma wani a gidan nan ba da kuke tsangwama mata. Ita ma faɗiya ce kamar yadda muke ɗiyan gidan. Duk da baba baya magana akan abin da ake mata, na tabbata yana jin ciwo a ransa. Tim kake jin saukar dundu a bayan Sa'a. Ta gantsare saboda azabar zafi tana sosawa. Ina da ke tsaye a kanta tana huci ta ce, kaɗan ma ne miki don ubanki. Wa kike hiɗi ma waɗannan maganganun banzar to? Sheɗaniya munahika. Anya kuwa ni ce uwarki Sa'a, ko dai ke ma Hauwar ce ta haihe ki ta yi mini mu canje ban sani ba. Baki cike da iska Sa'a ta ce, amma ina don na hiɗi gaskiya sai ki mani wannan uban ƙullun a baya? Kaɗan ma ne miki shegiya. Ye yar uba mai baki kamar reza. Hita ki bar gidan nan ko na sauya miki wannan shegiyar huskar da maruƙa. Fita Sa'a ta tana ƙunƙuni da ci gaba da shafa bayanta inda ya sha dundun. Sumsum Zinira ta wuce ɗakin Inna za ta kai bokitin tallar tata. Karima ta daka mata tsawa, munafuka, dawo a lissafa sannan. Dawowa Zinira ta yi jikinta na rawa ta miƙa ma Karima kuɗin da bokitin. Fuskar bokitin Tinene ta Karima kuma kuɗin ta kwata tana buge mata hannu. Inna, mu na nawa kika sa aza mata? Karima ta faɗa tana fara ƙirga kuɗin. Daga inda Inna take ta bata amsa, na da na jikka 14 ne cir gaba ɗaya. Don na rantse da Allah ko na hicika ya ɓata ina miki ɓatanci da shegen bugu a gidan nan. Kuma sai ubanki ya biya ni kuɗina babu ɗagin kanwa. Zinira dai bata ce komai ba sai su Tinene ne suka kwashe da dariya. Karime ta gama ƙirga kuɗin tana jijjiga su da faɗa, Allah ya so ta inna, sun cika. Kuɗin a nan jikka 11 da murtala 3, sai kayan da ya rage na jikka 3 ba murtala 3. Ta taimaki kanta. Ga tuwo can ki je ki ci idan kina so, don na san dai abokan iskancin ki sun gama cika miki ciki da shinkafar tasha. To kawai, Zinira ta ce, ta nufi hanyar ɗakin su don wani irin jiri take ji yana neman kwasarta. Tana shiga ɗakin su ta zube a katifar su Tinene tana sauke numfashi a hankali, bacci ya fara rinjayar idanunta mai daɗi.
Baƙo na sallama da Zinira a waje. Ta tsinkayo muryar yaro sama-sama da ya daga tsakar gida. Tsawar da Inna ta daka ma yaron ce ta saka ta buɗe idanunta gaba ɗaya babu shiri, sai kuma ta jiyo Sa'a na faɗin, "Inna, ba fa wani ba ne ba, Malam Badamasi ne malamin su." Tsaki Inna ta ja ba tare da ta tanka ba, yayin da Sa'a ta ɗaga labulen ɗakin tana kiran sunanta. "Zini, ki tashi, ga malam buɗe, ga Malam Bade ya zo neman ki." Yunƙurawa ta ta tashi zaune tana gyara hijabi ɗin jikinta. Cikin sanyinta da na barcin da ta fara ta ce, "To yayi Sa'a." Daga haka ta miƙe ta fita cike da dauriya. Matashin saurayi ne, don gaba ɗaya shekarun nasa ba za su wuce 30 da ɗoriya ba. Zinira da ta fito a ɗarare saboda tsoron Inna, ta risina tana murmushi, "Sannu da zuwa malam, ina wuni?" Shi ma tashi fuskar faɗaɗe da murmushi ya amsa yana kallonta. Zinira Sulaiman, ashe kin dawo gida babu labari, sai ɗazu ina bisa mashin na hange ki da bokitin gyaɗa da riɗi a bakin titi." Har yanzu tana a duke kai a ƙasa tana murmushi. Cikin 'yar muryarta ta ce, "Na dawo malam, dama na je wajen mama na ne na gaishe ta." Yanzu kam da mamaki yake dubanta, cikin kasa haɗiye abin da ke a ransa ya ce, "Amma a gari ake ta hiɗin guduwa kikai, ba ma a san ina kika nufa ba. Kai, mutane sai dai a bar su da halinsu. Allah ya kyauta. To, kin baro maman naki lafiya ko?" "Lafiya lau suke malam." "To alhamdulillah, ni ba ma wannan ba, na zo ne dama akan jarabawa ku ta JSCE. Ina fata dai baki manta nan da kwanaki 8 za ku fara ba ko?" Karon farko ta ɗago ta ɗan kalle sa, ta sake maida kanta ƙasa kafin ta ce wani abu. Inna ta banko ƙyauren langalangar ƙofar gidan nasu ta fito. "Oyim, kaji farkar taka. Kaji farkar taka ta dawo, ka zo kenan. To billahi lazi bari ka ji, yanzu ba zan ɗauki wannan shedancin ba. Ka ji da kyau, kar na sake ganin ka ƙofar gidan nan. Idan son ganin ta kake, ta bi ka can mahaɗar ta kuma." "Ke da Allah malama saurara, tsohuwar banza da bakinta bai hidin alkhairi sai sharri, waɗiyan mutane. Na rantse da Allah kika ƙara hidin wani kalmar ɓatanci gare mu yau, sai kin kwana ofishin 'yan sanda. Ni na zo ne akan maganar jarabawa da za su yi ta koma makaranta. An ƙi ta koma ɗan munahiki algungumi. Dama can ni na na barta take zuwa. Daga yau, daga yanzu kuma na fasa, ba za ta sake zuwa, talla za ta mini. Ashe kuwa za ki gurfana gaban mai gari. Kai ni gaban sarkin Katsina ma, ƙarewar mai gari mana. Ke kuma munafuka, don ubanki tashi ki shige ciki. Yayi yar bura uba, yarinya kullum kullum ba ta iya komai ba sai janyo ma mutane jidali da yaye-yaye a ƙofar gida. Zan yi maganin rawar kanki ne. Zan yi maganin rawar kanki ne ai." Yanda ta kai ma Zinira duka ya sa ta miƙewa da gudu ta shige gidan. Shi ma Malam Badamasi bai sake tanka mata ba, ya bar ƙofar gidan rai ɓace. Inna kuwa masifa ta ci gaba da zazzagawa har sai da Sa'ada Karima suka fito suka shiga da ita gida. Tana shiga ta hau dukan Zinira babu ji babu gani, sai da ta mata lilis ta barta kwance tana numfashi da ƙyar. Zinira da ƙyar tana numfashi da ƙyar. Zinira akwai taurin zuciyar tsiya da kafiya wani lokacin. Duk wahalar da take sha wajen Inna akan jima ba a ga kukanta ba idan ba ita ta so ba. Idan kuwa ka ga ta cika yawan kuka, to lallai abin ya kai babba gare ta sosai. Inna na tsaka da ci gaba da jarabarta aka buga sallama. Sa'a ce ta amsa tare da nufar zauren gidan nasu don ta ga wane ne. San kira mai shela idan abu ya faru a garin ne tsaye yana baza babbar riga. Ta risina tana gaida shi don dattijo ne sosai, amma baba zai iya girmansa. Tsohuwar taki na nan kau?" "Eh baba, tana nan." "To maza sanar mata mai gari na biɗar ganinta. In ko bata zuwa cikin salama, 'yan doka za su zo su kai ta da kansu. Ta zo tare da 'yar uwarki Zinira." Sosai gabansa ya faɗi, amma ta daure cikin girmamawa ta amsa masa tare da juyawa cikin gidan.
Inna ta dubi Sa'a cikin haushin Zinira da bai gama a sakinta ba ta ce, "Ke kuma menene kika shigo ma mutane haka? Halan shegen nan ne bai tahi ba." Kan Sa'a a ƙasa ta ce, "A'a inna, Baba Lado san ƙira ne fa, wai ana kiran ki gidan mai gari ke da Zinni. Ki koma ki hiɗi masa ba a zuwa ba a kamar ana zuwa ɗin." Inna wallahi ga ya can fa idan baki zuwa, ya face idan baki zuwa 'yan sanda za su zo su tafi da ke. Shiru inna ta yi, ƙirjinta na bugawa, ta tsani harkar 'yan sanda don tun sadda suka yi faɗa da Laminde aka tafi aka kai ta kusa da ofishin 'yan sanda, aka zo har gida aka kama ta, sai da ta yi kwana 2 a kusa da hannunsu take sharkar su. Ba ƙaramin wuya ta ciyo a kwana 2n da ta yi wajen sun ba, amma a fili sai ta kwaɓa baki za ta fara masifa kuma. Shin wai Asabe, saƙon mai gari bai iso gare ki ba ne? Kara ɗin sankira daga ƙofar gida ya katse masa masifar da ta yi nufin ka farawa. A tsorace Karima ta ce, "Inna mu dan Allah ki je, tunda kin ga har da ita aka ce ku je. Kin san fa mai garin nan ba mutunci ne da shi ba, wallahi yana iya kira miki 'yan doka." Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta kai dubanta ga Zinira da ke kwance barci ya fara ɗaukar ta. Tsawa ta daka mata wanda ta saka ta tashi a firgice babu shiri. Rai inna fal masifa ta tasa Zanira gaba, Sankira na biye da su suka fita gidan mai gari. A can suka iske Malam Badamasi. Tun daga nesa inna ta dinga antaya masa uwar harara, kai ka ce idanta zai zubo ƙasa. Shi ko bai ma san tana yi ba, don hankalinsa da na mai garin da fadawa duk yana kan Zinira ne da ke ɗingishi. Ranka ya daɗe, kaga abin da nake faɗi maka ko? Da alama bayan barowa ta gidan bugunta tai. Ran mai gari ya ɓaci a ya wurgawa inna mugun kallo. Ke dai Asabe baki gamawa da duniya lahiya in har baki canza halinki ba. Ashe mutum shi dai bai san komai ba sai mugunta. Ke shi kenan zuciyarki tamkar ta kahiran farkon ƙarni. Kai Allah wadaran halinki wallahi Asabe. Shi dai Malam Sule bai sa'ar mace irin ki ba. Ya auri ta arziki kin kore ta a gidan kina kuma gallaza ma abin da ta haifa. Wallahi ina mai tabbatar miki wata rana sai kin yi nadama, don wanga ɗiya sai ta zame miki ɗan hakin da ka raina kama kuma mara mutuncin mata. Kan ina a ƙasa tana ta faman kumurya da kumatu babu damar magana, sai dai mai gari ya ƙare mata zagi tas da goron asalinta kafin ya ɗora da gargaɗi. To na ji kin ce ba ki sake barin yarinyar nan ta je makaranta, ke ce kika sa ta ne? Kan inna a ƙasa har yanzu ta ce, Allah shi sawwaƙa ranka ya, Allah shi sawwaƙa ranka ya daɗe. Ni ko me ya ja mani kai ɗiyana boko? Ubana bai sa ni ba, ba ni kai ɗiyana su tambaɗe. Can abokan cin mushen ta ne suka kai ta. Eh ai shi abokin cin mushen nata da kike magana shine kika asirce ya koma kan ɗiyanki. Kin ga ashe ke ma abokiyar cin mushen tashi ce ko? Malam Badamasi ya faɗa a harzuƙe cikin katse inna. Babu wanda ya dakatar da shi don kowa ya san Babawo take nufi. Tunda shi ne ya yi tsaye tsayin daka har Zinira ta shiga makaranta saboda tana so, amma yaran gidansu daga firamare ba sa ci gaba. Sa'a ce ma ta ɗan fara sakandare ɗin, ita ma zango ɗaya ta yi ta gudu saboda wani malami ya dake ta. Inna ta je ta masa tijara ta ce Sa'ar ba ta sake zuwa, daga nan kuma ba ta sake zuwan ba. Mai gari ya ci gaba da faɗin, to bari na gaya maki a gaban kowa, ki riƙe a ranki, yarinyar nan za ta ci gaba da karatunta har sai ta gama. Ni nan mai gari zan ɗauki nauyin ɗawainiyar karatun nata ma daga yau. Tunda an ce dama yaron da ya kai ta ya janye, dama daga yi wani saboda sharrin da kika yo ta ƙarƙashin ƙasa. Wallahi ki ji na rantse, daidai da rana ɗaya yarinyar nan kika hana ta zuwa makaranta sai kin kwana a kusa da ofishin 'yan sanda, kowa da ke nan ya shaida. A take duk suka amsa masa da cewar sun shaida, banda inna da ke ta tamkar da ke ji tamkar za ta haɗiye zuciyarta ta mace. Zinira kam a ranta wani irin daɗi ne ya lulluɓe ta. Sai da mai gari ya ƙara ma inna dogon gargaɗi sannan ya sallame ta banda Zinira.
Bayan wucewar Inna, mai gari ya shiga yi ma Zinira tambayoyi tana ba shi amsa kanta a ƙasa sosai. Tausayinta ya sake mamaye su. Suka shiga mata nasiha akan muhimmancin haƙuri da ribar da mai yin sa kan ci a duniya ko a lahira. Sannan ya damƙa amanarta hannun Malam Badamasi tare da tabbatar masa duk abin da za a buƙata na ɓangaren makarantarta na Zinira ya zo gunsa ya masa ya amsa. Daga haka aka sallame su bayan mai garin ya bata kyautar jikka 2.5. Godiya ta masu sosai cike da girmamawa ita ma tare da addu'o'in fatan alkhairi. Sannan suka taso ita da Malam Badamasin da ya rakota har gida yana ƙara mata nasiha. Ko da Zanira ta dawo gida ta yi tunanin Inna za ta hukunta ta akan abin da ya faru a gidan mai gari, amma sai ta ji shiru, bata ce da ita ƙala ba, sai dai tana ɗaure mata fuska fiye da yadda ta saba. Sannan komai ƙanƙanta aiki ita ake kira ta yi ko da su Sa'a na zaune a kusa da ita. A kwana a tashi babu wahala wajen Ubangiji, haka rayuwa ta ci gaba da shuɗawa, yau fari gobe tsumma a gidansu Zinira. Ita dai bata san menene farin ciki ba ko jin daɗi a gidansu. Tun da suka je gidan mai gari da Inna sai da ta sake ninka gallazawar da take mata fiye da da. Makaranta dai ta barta tana ci gaba da zuwa, amma kafin ta wuce ƙa'ida sai ta kammala ayyukanta. Idan kuma ta dawo ta iske wasu na jiranta. Him ga tallar riɗi da gyaɗa babu fashi gare ta. Tsangwama wajen Karima da Tinene sai abin da ya gaba. Idan ka ga ta ji daɗi sai wajen Sa'a da Yaya Gajeje idan ta zo gidan. Shi kuma Baba ba a saka shi a lissafi don tamkar ba shi da wani ma amfani a gidan. Idan ma bai so ba sai ya yini a gona tun safe sai yamma zai dawo. Duk abin da Inna za ta yi a gidan ƙala bai iya cewa saboda tsoron da yake mata. A haka su Zinira suka fara jarabawa junior secondary school. Zinira ba wani ƙoƙari ne da ita sosai ba, sai dai tana da naci akan abu sosai. Duk abin da take so takan dage a kansa domin ganin ta cimma nasara. Haka yasa san bata da wasa, musamman ma da ya kasance ita ɗin miskila ce ta gaske. Ga halin gidansu ya sake maida ita shiru-shiru da rashin son sakewa da mutane. Zuwa yanzu ta daina jin tsoron cikin nan da kasala. Ta daina jin ciwon cikin nan da kasala, sai wani irin ƙiba take mai ban mamaki da haske. Dan matashin ƙirjinta na ƙara fitowa fili sosai fiye da da. Kowa ya ganta sai ya tanka canzawar tata na ƙanƙanin lokaci, don abin na ba ma mutane mamaki sosai, musamman da aka san ba wani daɗi take ji a gidan nasu ba. Ita kanta Inna bata gajiya da kallon Zinira ɗin a 'yan kwanakin nan, sai dai tana yi tana jan tsaki da kwaɓa fuska. A yau ma da ta kasance Juma'a, bayan tasowarta makaranta gida ta yo don jarabawa ɗaya kacal suka yi wanda daga ita sai ta ƙarshe da za su zana. Cike ta iske gidan nasu da 'yan kawo lefen Yaya Karima wanda aka kawo daga gidansu babawanta. Akwatuna uku zuƙa-zuƙa 'yan yayi ne, ita ce kuma budurwar farko da aka yi ma akwati uku a garin, don ɗaya suke yi kacal su haɗa riyo ɗin na saka kayan yara ɗin nan babba. Don wasu ma ba sa yin riyo ɗin, amma ga Babawo shi ya yi har akwati uku, ga kaya kuma fal. Sosai hankalin Zinira ya tashi, don kuwa yanzu dai ta tabbatar Babawo kam ya bar ta har abada. Sumsum ta lallaɓa ta shige ɗakin su tunda babu wanda ya ganta, hankalin su na kan ganin kayan. Hijab kawai ta cire ta zauna tana haɗiyar zuciya da ƙoƙarin ganin hawayen ba su zuba ba. Tsawon lokaci tana zaune, hayaniyar mata da yara na daɗa ƙaruwa har da guje-guje har da guɗe-guɗe. Ganin abin nasu ba na ƙare ba ne, ta zame ta kwanta, hawayenta da take ƙoƙarin dannewa suka shiga silalowa a kumatunta. Daga haka ta lula duniyar tunani mai zurfi har bacci ya gaba da ita bata farka ba. Tim kake jin ƙarar saukar dundu. A firgice Zinira ta farka tana sosa gadon bayanta inda Karima ta dake ta. Munafuka yar bukulu, ashe nan kika zo kika buya kina bakin ciki da abin da aka kawo mini da ya same ni, da abin farin cikin da ya same ni ko? To bara ki ji, sai dai ki mutu wallahi. Ni Karima kamar na zama matar Babawo na gama, don nan da sati 2 za a ɗaura mana aure ma. Ta ƙare maganar da ƙyalƙyalewa da dariyar rashin mutunci.
Ita dai Zinira ko ɗaga kanta ta kalle ta bata ba, ta kuma ƙi yarda ta kuka. Don dama wani lokacin haka take da shegen taurin zuciya, musamman akan abin da ta tabbatar da nata ne akai amma aka mata fin ƙarfi. Haka Karima ta ci gaba da mata tujara har sai da yaya Gajeje da ba ta tafi ba ta shigo tana zagin ta, sannan ta bar Zinira. Karan farko da baba ya nuna tsananin ɓacin ransa akan abin da ake ma Zinira har ta kaisa da yi ma Karima faɗa, don duk abin da ta yi ya faru ne a kunnensa, kasancewar ya shigo gidan a lokacin. Babu wanda ya iya magana har Inna, don ita kanta yau sai ta ji wani shakar baban a cikin ranta. Dama an ce mai haƙuri bai iya faɗa ba. Ɗan murmushi Zinira da ke a ɗaki take yi zaune har yanzu ta yi, a ranta kuwa tana mai tsananin jin tausayin mahaifin nasu da ta tabbata an fi ƙarfinsa ne dama game da al'amarin gidan na nesa ba kusa ba, ba wai don Inna ta gagare sa ba ne ba. Tun daga wannan ranar su Inna suka hau shirin biki, dama can a shirye suke tsaf don sun daɗe suna jiran wannan ranar, don dai kawai babawan nata musu yawo ya nemi su yawo da hankali ne kamar ma zai siɓice, sai kuma gashi cikin lokaci ƙanƙani hankalin nasa ya sake dawowa ga Karimar a bazata. To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.